Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yan uwa masu kallo, muna yi muku barka da zuwa, barka da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai tarin albarka, wato zamantakewan aure. A nan gida mai tarin albarka, wato gidan Gaskiya Plus, wacce ni taku Hajiya Rahama Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Zan ɗan zagaya in kurɓa ruwa, in na dawo zan gabatar da maudu'ina na yau da kuma baƙona na cikin gida. Jama'a, ku ga dakance ni.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Mu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, wato gidan Gaskiya Plus, akan shirin nan na zamantakewan aure. Hal ila yau, saki, saki, saki ya zama abin da ke ƙalubalantar mu a cikin zangonninmu. Mafi yawancin aure da an ɗaura, wani sati ɗaya, wani wata guda, wani shekara guda, wani ma ko sati ɗayan bai yi, sai ka ji wai auren ya mutu. Za ka ga an yi biki mai ban sha'awa, an yi kashe-kashen kuɗi, an yi kashe-kashen dukiya, an sa suturu masu kyau, an yi biki, an ɗauki amarya an kai gidan miji. Amma kwana biyu sai ka ga amarya na tafiya ba mayafi ba ɗan kwali. In ka tambaya sai a ce, "A baki ji ba, ai auren ya mutu." Shi yasa batun saki, kamar yadda kuka sani, mun yi ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku. To insha Allah yau za mu yi kashi na huɗu. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya sa wannan shirin da ake yi ya taimaka ma zangonninmu, ya taimaka ma zamantakewan aurenmu, ya taimaka ma 'ya'yanmu, ƙanninmu, 'yan uwanmu da kuma mu da kanmu. Tare da ni cikin gida har iya yau muna tare da Sheikh Usman Umar Huzaifiya. Sheikh, muna maka barka.
Barka da zuwa, Hajiya Rahama.
Sheikh, sannu da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Ka ba mu fatawa, mun ji, muna fata Ubangijin Allah ya sa mu yi amfani da shi.
Amin, amin ya Rabb.
Allah ya sa wannan shiri ya rage waɗansu abubuwa cikin zamantakewa.
Amin ya Rabbal alamin.
Sheikh, tambaya na na yau, maza masu son zama waje, su zauna base, su bar matansu, watakila ya ɗauko mata gida, babban gida, cikin 'yan uwa da abokan arziki, cikin babban family, shi ya zo ya ajiye ta.
Na'am.
In ya taso aiki, maimakon ya zauna kusa da ita, a ɗan kama shawara, a tattauna, a ga abin da ke gudana, a ga me za a gyara, Me za a cire, me za a sa? A'a, shi kenan da yayi, in dai ma yayi ƙoƙari ya zauna ya ci abinci, faf ya tafi ta she base.
Na'am.
Wani kira za a yi ma irin waɗannan maza?
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultanihi. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Hajiya Rahma, Allah madaukakin sarki da ya halicce mu mu musulmai, Allah ya ba mu ka'ida akan cikin zamantakewan rayuwarmu gaba ɗaya.
Na'am.
Wato tambaya akan cewa namijin da ke yawan fita dare ya zamna base base, ya bar matan shi gida da yaran shi, wannan haramun ne cikin musulunci.
Na'am.
Haramun ne mutlak. Domin Allah madaukakin sarki ya ce, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Wai la khaira fi kathirin min najwahum. Wato babu wani amfani cikin firan da ake yi, hiran da mutane ke yi babu amfani ciki. Sai dai ya kasance wannan hiran da za a yi nan, illa man amara bi sadaqatin, wanda zai kasance yana umarni ne a yi sadaka, aw ma'arufin, ko kuwa wani abin da zai kawo nagarta, aw islahin bainan nas, ko kuwa za a kawo abin da zai sada rashin fahimta tsakanin mutane. In dai hiran da za a yi kan abubuwa guda uku gane ya dace.
Na'am.
To, Hajiya Rahama, mutum ka yi aure sai ka bar matanka ka je ka zamna base. In za mu lura, base nan da ake zaman nan ba batun sadaka ake yi ba, ba batun nagarta ake yi ba, ba batun sada zumunci ko sada tsakanin mutane ake yi ba, hiran banza ake yi. To saboda shi wasu malumma sun haramtar da shi. Wato abin da za ka yi ne ya jawo maka zunubi, zama base. In ka zamna kana yi da mutane, kana maganan mutane, inda kana gida kai da matanka ne, la'alla hiran da za ka yi da ita duka, kowace kalma zai fita bakinka, Allah ya rubuta maka lada.
Na'am.
To sai ka bar wannan ka je ka zamna base. Na farko muna kiran wani abu aulawiyat, almuhimmat. Abin da yake muhimmi ne a kanka ka sauke, ka ki saukewa, sai ka je ka sa shi wani wuri daban. Abin da sa wasu maluma suka haramta shi kenan. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iyyakum wal julusu ala turqat." Wai hey, ina muku kashedi da zama kan hanya. Ku sa hankali kan zama kan hanya, irin base base da ake kafawa, ku sa hankali. Sai Annabi ya ce, in ma za ku zamna, to ku sa hankali kan abubuwa guda uku. Gaddul basar wa raddus salam wa kaffil aza. In za ku zamna wannan base ne, ku make sure idanuwanku kun kiyaye su. In matan wani zai wuce, kuna kallonta. Wata za ta wuce, kuna zaune kuna kallonta. Sa'an nan wani ya muku sallama, ku amsa sallama. Sa'an nan wani abin da zai cutar da mutane, ku fid da shi kan hanya. Hajiya Rahama, ina baki labari, mafi da yawa base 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 da ake kafawa. In za ki wuce wayannan base nan, ba irin abubuwan ga da Allah ya ce a yake yi ba.
Na'am.
Saboda shi ne malumma ko wasu malumma suka haramta shi. To wanga ina kira da manya a cikin zamantakewanmu na zangonninmu da muke da shi, sarakuna da sauransu. Cikin maganar da na yi wani lokacin cewa in za a sake aure, ya kamata shugabanni da imamai da sarakuna su shigo ciki.
Na'am.
Ya kamata sarakuna suna da doka.
Na'am.
Don su ke da iko a cikin mujtama'anmu. Sarakuna da malumma su zamna su kafa doka.
Na'am.
Bayan sallan isha ba son a ga wani zamne a base. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce, wai cikin, I mean, bayan sallan isha,
Na'am.
bai kamata a ce musulmi yana waje ba. Sai dai ya kasance za ka yi sallah ne ko karanta Alkur'ani ko wani ibada. Bayan sallan isha ana son musulmi kana cikin dakinka.
Bayan ka yi sallan isha, bayan ka yi sallan isha, ana son ka yi bacci, kaka fita waje. Wannan aya yana cikin Suratul Furqan. Allah ya ce: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Kan wanga aya, wasu maluma sun ce zama base haramun ne a ka'idar Musulunci. Wai Allah shine wanda ya sanya dare khilfatan, wato dare ya zo bayan rana ya wuce. Saboda mai Allah ya sanya dare? Liman arada an yazzakara, da wanda ke son ya yi nazarin karatu, ko karatu kake yi, ka doki littafin ka kana duba, au arada shukura, ko kana son ka yi sallah. Don shi Allah bai ce cikin dare mu zamna base ba. Allah ya ce cikin dare ka yi ibada. Kuma babu abin da ya kai ibada ka zamna kai da matanka cikin daki kuna hira. Duk wani abin da za ku yi na ma'aurata, duk wani maganan da za ku yi da juna, ana ba ku lada. Duk wani ma'amalan da za ka yi da matanka, ana baka lada kan shi. To bawan Allah, me yasa za ka je ka zauna base? Wanga haramun ne. Kuma babu wani malamin da zai ce maka zama base ya inganta cikin Musulunci. In kuma yana nan, a kawo muna. Ba shi nan, haramun ne. Allah sa mu dace, Allah sa mu gane. To shi muna kira maza, in ba ka yi aure ba kana zama base, al'amarinka da sauki, la'alla Allah zai yafi maka. Amma in kana zama base bayan sallan isha, Allah bai yafi maka, domin haramun ne. Ga abin da Allah ya faɗi maka cikin Alkur'ani: liman arada an yazzakara aw arada shukura. Kana son ka yi nazarin, ka yi karatu ne, kana son ka yi bitan karatun, ko shukura. Cikin shukuran ne wasu malumma suka sa firanka da matanka, hiranka da matanka. Domin kamar da muka yi bayani, hira yana inganta rayuwar aure. In ba ka samun lokaci ka bata, ka je ka zamana base kana bata lokacin ka wurin, shi ne kana sabon Allah, kuma Allah ya haramta wannan. Allah sa mu dace.
Amin, amin. Sheikh, a ganinka me ke hana namiji hira da matan shi?
Eh, batun hira da kamar da muka yi bayani, wani lokaci rashin sanin kiman aure ke kawo haka. Rashin sanin kima aure. Na farko, mutum ya yi aure ne bai san ma'anar auren da ya yi ba. Da farko kai kana nan baka da mata, sai Allah ya sanya maka mata, ko ba haka ba? Kana cikin kadaici, sai Allah ya baka wanda zaka ta mu'amala da ita. Shi dai baka da wanda zaka yi mu'amala da mai shi ita wanda matan da Allah ya baka. Inda ka san kiman auren da Allah ya baka, da zaka bata lokaci. Na ɗaya kenan. Na biyu, rashin ilimi. Rashin ilimi. Maluma su muna bayanin amfanin da ake samu cikin hira. In kana hira da matanka, amfanin da kake samu ciki, maluma suna muna bayanin su. Inda kana da ilimin wa'annan amfanonin da ake samu, da baka bata lokacin ka fita waje. Ka so kowane lokaci kai da matanka kuna zamne kuna hira. Ina ga wannan topicin, batun hira da sauransu, topic ne da ke da muhimmanci wanda za mu duba su insha Allah zuwa gaba. Amma a takaice, Hajiya Rahama, abin da ke sa muke samun sakin aure a cikin zamantakewa mu, kamar da muka yi bincike muka gano, shine ƙarya. Yawan karya. Ana yawan karya cikin aure. Mutane suna karyan arziki cikin aure. Akwai waɗanda suke zuwa su haya motoci. Kai, wani na zuwa ma ya ci bashi. Cin bashi da ba ka biya haramun ne cikin Musulunci. In za ka ci bashi, ka san kamar bashin gade zan yi ne, bayan da zan yi biya, tunda dai kai ka san ba ka biya, ka je ka karbi, haramun ne. Wasu na zuwa su karbi bashi su yi aure da shi, karshe bashin ya kawo sanadiyan rabuwan aure. Karyan arziki na ɗaya kenan. Sannan karyan mallaka, mutum ya ce ina da kaza Kan bai da shi.
kan bai da shi.
Hajiya Rahama, akwai watan da na aka ba mu labarinta. Almajiri ne ya zo, ya fito Misira, ya zo, ya fito karatu, ya zo ya nemi diyanta ya aura. Ashe gidan da yake cikin ba gidan shi ba. Akwai wani dan uwan shi, abokin shi yana America, ya kai 10 years yana wurin.
Gidan shi ne, shi ya gina mai gidan, yana cikin gidan, ba wanda ya sani, gidan abokin ne. Sai ya je ya yi karyan arziki, ya ce kama ai wannan gida nawa ne, kaza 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 kaza. Aka doki yariya aka bashi. Shi abokin shin da ke can kasan wajen, shi bai yi aure ma ba tukuna.
Ya salam.
Sai wani ya yi mai waya ya ce mai kaman ai abokinka ya doki gidanka ya yi aure. Ya zo an yi aure, an yi kare, mata ta tare gidan shi. Ya zo da ya ji kaman abokin shi ya doki gidan shi ya yi aure, shi ya zo, bai ma ba shi labarin cewa yana zuwa ba. To wani irin abin kunya ke? Akwai abin da ya kai wannan kunya? Karya, karya.
Wasu ma na karya da yarensu.
Wasu na karya. Kararai daban-daban ake yi cikin aure. To abin da ke kawo sakin aure mafi da yawa kenan. Sai dai maluma suka ce bayan kararai da ake yi, rashin gaskiyan da ake yi, ana so in za ka yi aure, kai namiji ka faɗi ma matan yadda kake, ita kuma ta faɗi maka yanda take, Sifanta da wani abin da yake ɓoye a jikinta wanda ba wanda ke iya gani sai ita kadai.
Yanda take.
Domin in ta tara da kai ko in ta zo wurinka, wayannan abubuwan kai ka gani. Don shi ka bar ta sani kana da wasu illoli tare da kai, ka bar ta sani. Ita kuma tana da wasu illoli tare da ita, a bar ka sani. Akwai wasu abubuwan da yake baka da shi ko kana hangen su ne, kaka promising ta, domin abin da zai faru gobe Allah kadai ya sani.
Kaɗai sani.
In ka ce mata kana da kaza, ta gan kamar abin ba haka ba ne, ko kuwa ita kuma ta ce maka tana da kaza, ka shiga ga kamar abin ba haka ba ne, ƙarshe an samu rabuwa. Akwai wanda suka je suka yi plastic surgery, wanda hancinta an sa hancin ne. Ana yayi maka, ana gyara huskanka, a sa maka plastic surgery ka fita daban. Da aka yi mata aure aka gano kamar ashe hancin an sa ne.
An sa ne.
Shi miji ya ce bai son ta ku.
Inna lillahi wa inna
Wata kuraje ne, idanuwanta kuraje, kuraje ne. Da mijin ya ganta, shi bai san kaman kurajen nan an yi ne wani abubuwa ne dai aka lillike su ba.
Liƙe su.
Bayan da aka yi aure abin ya bayyana. To yana cikin abin da ke sa ake samun rabuwan aure, rashin gaskiya, rashin gaskiya. Kamar misali batun karyan arzikin da na faɗi, in ka nuna ma mace kamar kai mai kuɗi ne, an fi son ma ka nuna mata kamar kai ba mai kuɗi ba ne, ta shigo ta gan kamar kana da kuɗi. Amma in ka nuna kamar kai mai kuɗi ne, sai ta zo ba ta samun abubuwa yadda take so, To akwai matsala.
Akwai matsala.
Karya kai mata kenan. To a lokacin in mutum kai karya kai aure, in mace ta ce ba ta son ka, a wannan hul'an da muka yi batun shi, hul'an cewa mace tana ba da abin da, to lokacin ba ta baka. In kai mata karya ka aure ta, abin da aka ce ta baka na sadakinka ba ta baka, don karya kai mata aka ce ka ta baka. Sa'an nan abin da ke sa rabuwan aure shine yawan fadace-fadace, too much conflicts in marriage. Abu kadan no fada. Yani maluman zamantakewa suka ce 72% auratayyan da ke batawa kan rashin fada ne, kan fadace-fadace.
Faɗace faɗace.
Sai dai gabanin wannan, bayan karya, karya shine kuma kaga namiji yana aure yana biye-biye kuma waje. Abu na biyun da ke sake aure kenan. Kana auren mata kuma kana biye-biye waje, ko ita kuma tana auren ka tana biye-biyen wasu waje, yana kawo sakin aure sosai. Bayan karya, abin da ke kawo sakin aure ne biye-biyen mazaje da mata waje. Kana aure kuma kana biye-biye waje. Abin da ke kawo haka ne, Hajiya Rahama, kaga namiji yana bin mace waje yana da aure, za a samu cewa wannan macen da ke yake tare da ita la Allah ba ta gamsar da shi, ko kuwa ita kuma shi bai gamsar da ita. To shi namijin Allah ya ba shi halli yanda zai yi, ita macen kuma an ba ta halli. In kina tare da miji kan kawai bai gamsar da ke, la'alla bai da lafiya ne, aka ce ki kai karan shi wurin wakilan shi ko waliyan shi, a zamna da shi. Matanka ta ce ba ta iya baka kaza baka kaza, sai a bi maka hanyar da za a yi a gyara. In ta ga ba ta iyawa ne, ta maka hul'a, ta rabu da kai, ta yi ta samu wanda zai san kamar zai dace da ita. Kai kuma Namijin an ce in mace ba ta gamsar da kai, ba ce ka sake ta ba. Ai mata nasiha ita kuma. Kagan kaman still maybe kai ba ta gamsar da kai, akwai bangarori da daman da maybe ba ta gamsar, maybe wurin ɓangaren abin nan jima'i ba ta ban kai, la'alla kana son abin nan, shaka ce ka bidi mata ka kara, kaka sake ta.
To in ya kasance bai da ƙarfin ƙarin auren kuma fa?
In ya kasance bai da ƙarfin karin auren, she a duba yadda za a yi a samu, ya ake kiran shi, gamsan ita matan da ke tare da shi. Domin gamsar da shi yana da muhimmanci. La'alla ba ta so ita, akwai abin da take, akwai matan da su wurin jima'i misali suna so so biyu ko so uku ne, ita kuma maybe shi yana son kamar so fudu ko so biyu ko so uku, ita kuma so guda take so. To irin haka sha mata magana ta yi haƙuri da shi, irin maza, irin mijin da Allah ya bata kenan, ko ba haka ba? In kuma ta gan kamar abin bai yi ne, ita ba ta iyawa, domin rashin samun mafita akan wannan yana sa namijin kuma ya shiga cikin wani abin da bai da kyau.
hali
Yana cikin conditions da ke kawo hula, ya zama da namiji bai gamsar da mace, ko ita kuma ba ta gamsuwa da shi, ta gan kamar bayan da za ta yi, sai ta bi wanda zai gamsar da ta, ba shi kayan shi ta wuce. To amma shi kuma ya gan kamar ba ta gamsar da shi, ya kamata ya samu wani ya kara wanda zai taimaka mai.
Na'am. Amma ba matan waje.
Amma ba matan waje ba, ba matan waje ba, ba matan waje ba. Don shi bidan matan waje shi ke kawo ana aure kuma a ce an samu matsala cikin aure. Domin misali in kana da aure, ya ke kiran shi, ba laifi ba ne mace ta kira ka, amma akwai wasu lokutan da ana kiran ka, mace ta kira ka, in matanka ta gani ta suspect kaman kana wani abu da wannan matan na waje ne. Ba laifi ba ne in kana aure, la'alla wani aiki ya hada ku, wata kuma la'alla tana bidan kai malami ne, tana son ta maka tambaya wani abu dai haka. To amma ba a son mutum kana aure, cikin aure kana mu'amala da mata waje wanda ba mata takinka ba, sai dai akan abubuwan da na faɗin ga, batun kasuwanci ne, batun ilimi ne, batun ake kiran shi aiki da sauransu, wannan daban. Amma kana da wasu mu'amala da kake da mata waje, wannan yana kawo saki. Haka kuma mace, extramarital affairs yana cikin abubuwan da ke kawo saki cikin aure. Kamar da muka ce, yawan fadace-fadace.
Faɗace faɗace.
In ya zama akwai fadace-fadace kowane lokaci, ko magana za a yi da juna an yi fada. Maluma zamantakewa suka ce kashi 72 auratayyar da ke mutuwa kan fadace-fadace ne, ba understand juna ba. Kuma wannan understanding nan yana fitowa wurin batun ciyarwa da batun duban yara da batun taimakon matan, wasu abubuwan da ya kamata a yi mata. Instead of a zamna a tattauna dai da hankali da fahimta da sauransu, shi abin ya zama fada. To in fadace fadace yayi yawa, za a samu sakin aure. Sannan na uku shine cohabitation effect. Cohabitation effect, maluman sociology suka yi maganan cewa wai macin da ta san maza gabanin ta yi aure, to ba ta zaman aure. Suna kiran shi cohabitation effect. The more mace ta san maza, the more aurenta zai bata. To shi ba yi ba ne kama a ce kamar zangonninmu a ce wai ai mai shi ya ta balaga, ai a rabu da ta fita waje ta samu abuyoyi, ta samu abokai waje, maza da mata duka, wai ana zuwa ana abokantaka, ana abin da ga dama. To ana ba da bishara, ana ba ku kashedi cewa duk yariyar da ta fita waje take da abokai maza har suna mu'amala da ita da mu'amalan da bai dace ba, aurenta bai sayawa. Ajiya Rahama, auratayyar da ake yi nan ga Accra da Kumashi, ni yaron Kumashi ne, na gani abu Asawase, ina ne da nan ga Nima Accra. Da na zo Accra ne na samu kamar shekara 6 kenan na Accra. Abu abin nan Nima da ina ne da Ashaiman ga duka, kaga wata yariya an aure ta, a ce wai wata 6, shekara guda auren ya rabu. In za ki bincika wannan mace ko wannan yariya tana da alaka da maza before ta yi aure. Suna kiran shi cohabitation effect. Yariyar da ba ta san maza ba, ba ta yi mu'amala da yaran maza ba, aurenta na sayawa, saboda ba ta san kowa ba. Da shi na cikin abin da ke kawo rabuwan aure shine wannan sanin maza. Ba wai ma sanin mazan suka ce wai ba wai shi namiji ya kwana da ita ba, ba wannan ba, yawan fira da maza.
Mace tana yawan fira da maza waje, lokacin da ta balaga ya zama na firanta da maza yana da yawa. Kaka samu mace tana da abokai maza sun kai 100 kan foninta, numbers maza ne zalla. Wannan mace aurenta ɗakin zamanta ɗakin mijinta ya yi wuya, ji malumma. So shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani cewa hiran ga da za a yi, wanda yake ba mijinka ba ne, ko wanda yake ajnabiyanka ne, ko wanda yake ba mahariminka ba ne, baka hira da shi sai ya zama na tilas wurin aure, wurin neman ilimi da maybe gaisuwa da wani abin da yake tilas na rayuwa. Amma hira da maza yana kawo cikas cikin aure, yana bata aure. Me yasa ne aka ce cohabitation effect yana bata aure? Yanzu za ka samu wani namiji ya yi magana, ta yi hira da maza daban-daban daban-daban gabanin ta zo ta aure ka. Shi wannan namijin nan, irin hiran da yake mata, kai baka kai mata wannan hira. Kaga kowane lokaci da yake ta yi mu'amala da maza daban-daban, sai ta fara, in kana hira da shi, tana tunanin wa'annan mazajen da kai ta tafi hira da su. To ya ka gani ƙarshe? Kaga ma wasu sun fara compare ka da wa'annan mazan nan, da ce maka, "Ai kai ba ka san WhatsApp ba, kai ba ka yi ma hira ba, ni na wani kaza zai maka kaza kaza." To kaga wannan yana samun influence cikin rayuwanta. Akwai wanda za ta ce maka, "Kai, ni na son yau za mu fita ka sa jeans da wani shirt kamar yadda wani kaza ke yi." Yes, tana compare ka da mutane da yake ta yi mu'amala da mutane daban-daban. To wannan yana kawo matsala cikin aure da yawa. Ya kamata mu sa hankali. Sa'annan abin da ke kawo rabuwan aure kuma ne wanda na yi batun shi dazu ko tun part 1 da muka yi, financial problems. Auren da ake samun financial batun kuɗi, namiji bai yi biya ya kawo abin da ya kamata ya kawo. So shi na ce miki cikin part 1 da muka yi, Ajara kin tuna, na yi batun abubuwa guda guda 10 da ya kamata a samu gabanin aure. Sa'an nan kuma aka ce namiji kafin mace da abu uku. Na ce batun Da uku, ya na'am, ko hadu kan abu uku.
Ta fi ka da abu. Sannan ku dace kan
Na ce dukiya yana da muhimmanci. Yanzu namiji in ba ka ciyar da kyau, wallahi ko matanka billionaire ne, tana cikin billionaires duniya, kai ita ke ciyar da kai, gobe gobe ta gaji da kai. Sun ce wai 56% of marriage divorces da ake samu, kashi 56 ya fito wurin ciyarwa ne. Namijin bai yi ciyar da shi, namiji bai yi ciyar, akwai hatari cikin aure, cikin zamantakewa. Sannan abin da ke kawo rabuwan aure kuma ne ana kiran wani abu opposing values, halayyan da suka sha bambam. Misali shine ka auri mace mai son yawace yawace, kai baka son yawace yawace. Ko ka auri mace wanda take da dauda, kai baka son dauda. Ko ka auri mace da ke son wani abubuwan da bai dace ba, amma kai baka son wayannan abubuwan nan. In ka gamu da irin wayannan mutane cikin zamantakewa, to auren ku ya bata. So shi abin da ake so ne, muna da opposing values cikin aure, she kina da wasu halayyan da ni ban so, ko ina da wasu halayyan da ke baki so, ya kamata mu yi ƙoƙari mu merge wayannan halayyan nan, she mu come out with the most accepted one. Maybe kina son yawace yawace, shi na ce miki ni ban so. Kina son ki fita, amma she ki yi ƙoƙari, da yake ni mijina bai son fita fita fitan nan, she ki yi haƙuri da yawace yawacen da kike yi. Ma'ana kin merge ke abin da kike so da shi wanda yake so. Ba ki so, amma kin merge da abin da yake so saboda bai so. To in ya zamana akwai opposing values cikin aure, to auren ya rabu ko auren ya bata. So shi ya kamata namijin nan ka san values ka, ita kuma ta san values ta. Ki san me kike yi da mijin ke so, ki san me kike da mijin bai so. In kuma ya complain so guda, kamata ki bashi hankalinki. Kika repeat, kina endanger auren ne. Misali, wani miji ya ce miki, "Ni ban son ki fita ki je wurin bukin nan, ko ban son ki je wuri kaza."
Fine, kika je for the first time, ya yafe miki. Amma kika repeat, kika repeat, to karshe auren nan ya rabu. Ana kiran shi opposing values. Ya kamata mu yi kokari mu kula da wayannan abubuwa.
Amma Sheikh, ka san akwai wani sa'in kuma ya kasance abin da shi namijin ke so shi ne kuma ne bai da kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Watakila mu ɗauka misali, yariya ta taso gida.
Na'am.
Tana hijab gida, tana rufe jikinta, tana kashe kaga miji ya ce, "Ke kuma ya kike ta rurrufe jikinki hakan ga?
Na'am.
Ina son ki sa kananan kaya." Ya je ya so mata kayan jeans, kayan skirt, bata saba da su ba.
Na'am.
Wannan kuma na iya kawo abin ga misunderstanding tsakanin Ba wai ta sa mai ba.
Na'am. Na'am.
In ma za ta fita, shi shirin da yake son ta yake. Don na ga mijin da shi ya amince da matan shi ma, komai ya fi ka ta riga.
Inna lillahi wa inna ilaihi Na'am.
Ka understand? Ita kuma bata saba da wannan ba, shi yasa kullum suna cikin masifa ne. In zai fito Turai ya zo, irin kayan da yake sai mata ba ta iya ta sa ta fita. Yasa in ta sa ta so ta dora alkubba ko wani abu kai, shi ma yana ga kamar me yasa.
Na'am.
Ta yadda ta sa mai gida, amma waje ba ta iya ta sa, shi kuma kullum yana gani a'a.
Na'am.
So irin waɗannan kuma fa?
Wayanga yana cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Kaka yi ma mutum biyayya ka sabi Allah. Shi sa kananan kananan kayan sabon Allah ne. Saboda shi, kamar da na baki misali, Hajiya Rahama, akwai waɗanda za su shiga wuta mata, mazajen su shiga aljanna. Akwai kuma waɗanda mazajen su za su shiga wuta, su shiga aljanna. Qur'ani ya bamu misalin su da yawa, kamar matan Fir'auna. Matan Fir'auna, Asiya. Ko ba haka ba? Fir'auna ya shiga wuta, amma ita ta shiga aljanna. Sa'an nan matan Annabi Lut. Annabi Lut shi ma ya shiga aljanna, matan shi ta shiga wuta. Me yasa ne? Saboda lokacin da mijinka ke abin da Allah bai so, ke son ya kawo maka abin da Allah bai so, in ka bi, ka yi abin da shi ya ce ka yi na sabon Allah, ku biyun duka kun shiga wutan jahannama. Don shi lokacin da mijin ya ce kaman ban son ki sa kananan, ki sa hijabi, ina son ki sa kananan kaya, wannan sabon Allah ne. Ke ki hana, ki ce, "A, ni ban yarda, wanda nan san shi zan sa." Wannan ba rashin biyayya bane.
Biyayya bane.
Ba rashin biyayya. Wanga negative opposing values kenan cikin marital relations.
Don Sheikh, ka sani masu kallo, kowa da irin hankalin da Allah ya yi mai. Ka san yanzu jawabin ga da kai, wani ya ɗauke shi wani iri.
Na'am.
Yana ga kamar komai mijina ya faɗi ya kamata Yasa ya kamata a
A'a. Na'am, na'am, na'am. Abin da za ka yi ma mijinka ya zama na biyayyan Allah ne, shi muke batun shi.
Na'am.
Amma wani abin da za ka yi da yake sabon Allah ne, Allah ya baka hanya ka kau da wannan abin, ka yarda da shi. Domin ranar tashin alkiyama kowa nafsi nafsi ne. Allah sa mu dace.
Amin.
Don shi opposing values da muke batun shi, shine ya kamata kowa ya san me nike so, me kike so, wani abu ne ban so, wani abu ne Allah ke so, wani abu ne Allah bai so. Wani na nan mai son ibada ne. Ni haka, for instance, ina son batun ibada sosai. Amma kuma ina son dan samu lokaci na kallo kallon, ina kallon kwallo sosai. Ina kallo, ba haramun bane kallon kwallon ba. Amma ban bata lokaci na kai. To misali kenan. Wani kuma na nan ya zama matan ki ta ba da son kallon kwallo. Misali. Ana buga, balle in Ghana ke bugu. Aka ce Ghana za su buga match, ranar ban ci abinci, sai na duba kwallon tukuna. Ina son kwallo sosai. To sai zama matan ka ita ba da son kwallo. Ba da son kwallo. To amma shaka ce, saboda kai value ka ne, kana son kallo. Tunda ita ba ta son kallon, sai ta yi ta mai da kallon kuma abin da take so.
Sheikh, don kamar ni haka, ni ban so.
Misali nake bayarwa.
Amma ana kallon kwallon, ban cewa kar a duba.
Na'am.
Ina kama kaina ne.
Na'am.
Don ban so.
Eh, ai ina ba da misalin abin da za ku yi ku samu dacewa.
Amma ya kamata kuma in ka duba kwallon wani 30 minutes, sai ka bar ni man duba abin da zan duba 30.
To kin ga inda ake samun opposing values sun ke ga.
Na'am.
Inda ake samun opposing values sun ke. La'alla wani na nan yana duban zamantakewan aure akan Gaskiya TV.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Eh.
Sai aka fara program ga. Sai ni na kama ina kallo, ko kika kama kina kallo. A wannan lokacin kuma za a buga ball.
za a buga Na'am.
Yanzu nawa za ji? Namijin kai za ka bi nata ko ita za ta bi naka? To wurin sha a duba, ni da ke, me zan, wa ya kamata ya bi wani? Akwai namiji ne ce, "Okay, in haka ne, ni tunda da ke kina son zamantakewan aure, zamantakewan aure kuma an nuna shi wani lokaci, an ta repeat da shi, bari mu duba kullum mu kare wurin," is understandable. Amma in dai ba repeat, an bar shi.
Sai ka ce mata, shi dai haka ne, ni namiji ina son dai in faranta miki rai, bari mu duba ke naki. Ma'ana example dai ne, a yi ƙoƙari abin da ake samun saɓani tsakani, a yi ƙoƙari a hada da lokacin ba samun matsala cikin aure, a samu fahimta.
Samu fahimta. Na'am, na'am.
In akwai opposing values cikin aure, auren na batawa, auren na batawa. Hajiya Rahma, abin da ke kawo kuma rabuwan aure shine lack of spiritual connection. Ba sa batun ibada cikin aure ba. Auren ya zama kamar wani rayuwan duniya ne kawai da ake yi, yani babu ibada.
Ba ibada ciki.
Ba ibada cikin aure. Akwai wanda na sani a cikin family, cikin saboda suna son a samu ci gaban kwanciyar hankali cikin aure da sauran, kowane wata 3 ko wata 4 ko shekara sun bara a sauke musu Kur'ani.
Dangi.
Masu suna da hannu da suna da kuɗi sosai, sun bi maluma. Ni aka an taba gayyata na kamar su uku ma na je an sauke Kur'ani. Family dai su sun ajiye ma kansu kamar kowane shekara, kowace shekara an sauke musu Kur'ani.
Neman zaman lafiya.
Zaman lafiya. Sannan su yanka dabba, su yi abinci a ci da sauransu. Na'am, an suna son su bari ibada ya zama sentan aurensu. Auren da ba ibada ciki, kamar da muka yi bayani, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai shaitan kowace safiya yana aikan jama'an shi. Wato shaitan da Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu ala al-ma'. Arshin Allah, tronun Allah kan ruwa yake. Da Allah ya kori shaitan, shi shaitan shi ma ya ce in dai haka ne, ni ma na establish trono na kan ruwa. In kin karanta, Hajiya Rahama, akwai wani abin da suke kiran shi Bermuda Triangle. Wannan wurin nan planes na bacewa sosai. Wasu mana gwada cewa, wasu maluma na gwada cewa wurin ne wurin harshen shaitan yake. Allah kadai san gaskiya wanga magana. Shi ma ya je ya kafa, an ji Annabi wai abin ga arshin Allah, arshin shaitan yana kan ruwa ne. Kowace safiya yana aikan tawagan shi, ku je ku yi barna, ku je ku yi barna. In kin kamar da muka shiga maraice haka, su safiyan su kenan. Mu cikin duniyan aljannai, shaitan aljanni ne cikin duniyan aljannai.
Ba mala'ika.
Ba mala'ika ba ne, shaitan aljanni ne. Allah ya ce cikin Alkur'ani wai aljanni ne shaitan. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana min aljinni. Shaitan aljanni ne. Wato ya ma Allah girman kai ne, Allah ya kore shi. Lokacin da aka halicci Annabi Adam, aka ce ma Annabi Adam sujada, sai ce wai ana khairun minhu, na fi Annabi Adam. Shi Allah ya kore shi. Da Allah ya kore shi, shi ya zo ya ajiye arshin shi kan ruwa. Kowace safiya yana aikan tawagan shi, ku je ku yi barna. She maraicin suka zo, sai ce kai mai kai? Wani ya ce na yi kaza, wani ya ce na bar wani kaza ya yi sata, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Shi ce ba ku yi ƙoƙari ba. Wanda zai ce kaman ai na bari an samu sakin aure, shi shaitan ya ce kai, shi shaitan ya jinjina mai.
Kai ne oga.
Kai ne oga. Shi shaitan ya promote shi.
Ya salam.
To shi lokacin da mutum ka sake kanka, kamar da na yi bayanin cewa kan haduwan ma'aurata kan abu uku, su hadu kan ibada.
Abu uku, eh.
In aka fidda ibada cikin aure, an ba shaitan hanya kenan.
Ya salam.
Shaitan ya shigo cikin aure ya bata shi. So shi ya kamata a ce akwai connection nan na ibada tsakanin ma'aurata. Ana yawan karanta Alkur'ani, ana tashin dare, ana sallah, ana azumi, ana azumi Alhamis da
Litini.
Da Litini.
Na'am.
Ya na'am. Sannan kowane cikin wata, kowane wata, in watan ya kai tsakiya, from 13, 14, 15, ka yi azumi. Wannan azumi yana da kyau, ayyamul bid. Ka yi azumi, ko kuwa ka yi azumin Annabi Dawud. Ma'aurata, in dai muna so mu samu dacewa, aka yi azumi yau, gobe ba azumi, jibi a yi, gata a bari, jibta a bari, yana da kyau in dai aka sa ibada cikin aure. Da shi wannan connection nan ya fita cikin auren, babu ibada, to auren ya bata.
Ya salam.
Sannan akwai abin da ke bata aure, unrealistic expectations. Ni dai akwai wata mace ta ajiye makanta, ni dai ina son wani kaza ne, mai gida kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. In ba irin shi na samu ba, Ko na yi aure na samu mai shi bai da shi, to ni na fita.
Na fita.
Ko kuwa namiji ya ce kamar ni ina son mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ana kiran shi unrealistic expectations.
To in dai bai dace da haka ba, shi ma ya rabu da ita.
In mai shi ya shiga bai samu abin da ya expect ba, to ya fita. Domin already nan mai shi ya mai da hankalin shi cewa ga irin wanda yake so, kuma abin da yake neman ba shi nan asalan. Kana son ka auri mutum ne, in bai da kuɗi, bai da kaza, bai da kaza, kai ka zo ka taimaka mai ya samu abin, ko ka zo ka taimaka mata ta samu wannan abu. To amma ya zamana an gina aure ne kan wasu hangen abubuwan da ba su nan. In aka shiga cikin auren, in ba same su ba, to auren ya bata.
Wato kamar yadda waɗansu ke cewa ya je ya duba buridinta.
Na'am.
Matan arzikin shi ne.
Na'am.
In ya aure ta ya yi arziki.
Na'am.
Waɗansu na cewa haka.
Burjin da ake duba, wasu su ce wai mata masu tafifin kafa masu arziki ne, wanda ke tafiya da hannun kafan damanta mai arziki ne, ko kafan, duka shirme ne. Hajiya Rahama, arziki yana hannun Allah ne.
Hannun Allah.
Allah madaukakin sarki da ya ce a cikin Alkur'ani, abubuwa guda huɗu ba wanda ya san su shi Allah.
Kafin mu je abubuwa guda huɗu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci. In mun dawo za mu ji waɗannan abubuwa guda huɗu. Jama'a, ku dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kama.
Salamu alaikum al'ummar duniya, ni ne naku Shefu Kulmila, jikan Apophis, yayan Baba Sundu, Babba Aminu Malisu, abokin Fere Saidiyan Yamiyo. Ku ci gaba da kallo Gaskiya Plus saboda ku samu nishaɗi da walwala. Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Gaskiya TV, Gaskiya, Gaskiya TV, TV ne. Ko ni da kaina wuri nake Don shi kowa ya yarda da Gaskiya TV, ya duba tsakanin shi da Allah, ya ji magana Annabi Muhammadu manzo
duba. Allahu Akbar. sallallahu alaihi wasallam.
Ya ji shi wurin.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
Albarka gidan Gaskiya Plus kan shirin nan namu na zamantakewan aure. Kafin mu je hutu, Sheikh na muna magana kan abu huɗu. Sheikh, za mu so sanin abu huɗu.
Hajiya Rahama, ba auren mace a samu arziki.
Ko ba auren namiji a samu arziki.
Na'am.
Arziki yana hannun Allah ne.
Na'am.
Sai dai akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Before wannan hadisin nan, Allah ya ce wai ma'aurata suka yi aure sun kasance talakawa ne, shi Allah yana arzutar da su.
Sallallahu alaihi. Na'am.
In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Ba ku da kuɗi, mace ta fahimce ka, baka da, kana da single room ne, single room kake da shi, ta ce eh, na yi aure. Allah ya ce saboda ibadansu da fahimtansu da auren da suka so su yi, saboda su tsare mutuncinsu, su cika addininsu, ni Allah na taimaka musu. Wurin Allah zai fito. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamisu rizqa fi ziwaj, a nemi arziki cikin aure. Amma shi wannan arzikin nan yana wurin Allah ne, Allah ke sauko da shi. Baka auren mace ko mutum ka ce wai na aure mace ga na samu arziki, wannan jahilci ne, ba musulunci ba ne. Abu hudun da Allah shi Allah ke da ikon shi, ba wanda zai baka shi Allah.
Shi Allah.
Allah ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan. Gadan abu biyar ne, ba huɗu ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Abubuwa guda biyar ba wanda ya san su shi Allah, ko ba wanda zai iya baka su shi Allah. Shi Allah ce in ana kiran shi mafatihul ghaib, wanda ba wanda zai baka shi Allah, kuma Allah ya san da su. Inna Allah indahu ilmu sa'a, abin da ran da za a yi tashin alkiyama Allah kadai ya sani.
Haka.
Ruwan ga da ke saukan ga, ruwan da ake muna, yaushe za a yi, nawa za a sauko, Allah kadai ya sani.
Haka.
In mace na da ciki, abin da za ta haifa, Allah kadai ya sani.
Haka.
Pointin mu shine wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, abin da za ka samu na arziki ba wanda ya sani shi Allah, ba wanda ya sani. Don shi a ce wai an duba burjin mutum, matan nan ba matan arziki ba ne, ba matan duka ba, duka shirme ne. Shi akidan musulmi mu'mini, kana bar ma Allah komanka ne.
Haka.
Ka yi addu'a, ka kira shi da sunan shi Ar-Razzaq, Ar-Razzaq urzuqni, kai Allah kai ne Ar-Razzaq, ba ni arziki mai albarka.
Haka. Arziki, na'am.
Amma wai a ce za a aure mace saboda na aure ta yanda take, yanda fatanta yake, kafanta yayi kaman ya lankwashe, kafanta yana kwance, kafanta ya duka duka, ba gaskiya ba.
Shek, Wallahi so da yawa ka ga namiji yana tare da mace, ya gaji da ita, bai son ta, amma wai dan an ce matan arzikin shi, ya gwammace ya batta yana walakanta ta, ba zai rabu da ita ba.
Ka samu arzikin?
Bai samu.
Ba ka samu ba.
Haka.
Arziki yana hannun Allah ne. Abinda ake so, malam, kaka gurbatar da akidanka.
Na'am.
Ka bar Allah ya zama jagoranka cikin al'amarinka.
Haka.
In kai aure saboda Allah, ka kare mutuncinka, Allah cikin ganin daman shi ya mai da kai mai arziki.
Masha Amin.
Allah sa mu cikin masu daɗin kai. Hajiya Rahama, yana cikin abin da ke bata aure lokacin da mutum ya guji matan shi.
A shimfiɗa.
A shimfiɗa.
Na'am.
Yana cikin abubuwan da jahiliya suke yi, suna kiran shi al'ila'i. Ila'i shine in suna son su punish matansu, ba su kusanta da su.
Kan banza.
Kan banza. Wani na ya kai wata 6 bai kusanci matan shi ba. Sha Allah ya sauko da aya a cikin Qur'ani: والذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. In kuna son ku punish mata ne, kuka ce ba ku kusanta da su, wani na ya kai wata 6 bai kusanta da matan shi ba.
Shi ba.
Sha Allah ya ce a'a, ban yadda ba. In ma za ku yi ne, kada ku wuce wata 4. In kun yi hushi da su ne, ka ku wuce wata 4 ba ku kusance su ba. To a cikin ka'idan musulunci, a cikin musulunci, in namiji ya wuce wata 4 bai kusantan matan shi, suna aure ko suna cikin daki guda, amma Hajiya Rahama, ban sani ba ko kuna samun labari, mun samu labari wani ya kai shekara guda ma bai kusanci
Wani ma ya fi shekara guda. Akwai, Sheikh, akwai wanda ta taba ce mini wai rabonta da mai gidanta tun da ta yi cikin last born ta.
Inna lillahi wa inna
Mai shi na da kusan shekara 7 yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kuma tana
To wannan yana bata aure. Lack of intimacy, lack of physical intimacy yana bata aure. Don shi lokacin da mutum bai kusantan matan shi, kada ta kuna cikin daki guda, baka kusantanta, ya wuce in ya kai wata 3, ya kai wata 4, to kana son ka bata auren kenan. Auren ya bata. Haka Allah ya ce.
Allah sa mu cikin masu daɗin kai. Abinda kuma ke bata aure ne, Hajiya Rahama, shine wanga wasu malumma sun yi debating shi sosai kai. Aure da sauri. Aure da sauri.
Cikin ƙuruciya.
Cikin kuruciya.
Na'am.
A Musulunci mutum na iya aure ko bai balaga ba.
Na'am. Na'am.
Yes. Yariya ana doke ta a ba mutum ranar da aka haife ta. Ana haifi yariya.
Arewaci dai ana yin wannan sosai.
Ne Ganan ga dai ban taba ga wani haka ba, amma na taba ji daga Sokoto.
Najeriya, eh, wannan ana yi, da an haifa sai a ce to an haɗa su.
An hada su. In yara suka yi aure da sauri, in ba an samu waɗanda suka ba su abin nan, suka shirya da al'amarinsu, suna ba su nasiha, suna ilmantar da su game da batun aure ba, ƙarshe auren ya samu matsala.
Kuma Sheikh, ka sani, so da yawa irin wannan auren da iyaye ke gama, sai ka ga namijin sai ya ta, balle in har irin na auren gidan nan. Sai ka ga yana musguna mata, in ya ce, "After all, menene, ni zan aure ki."
Na'am. Wannan yana ba da matsala sosai. Aure da sauri. Ba laifi ba ne a yi aure, amma in ya zamana in ba samu an shiryar da abin yadda ya kamata ba, kuma ya zamana sun mallaki hankalinsu tun suna yara, an cusa musu addini da ilimi da fahimta, in suka girma suka yi auren, da yake tun asali sun yi aure ne lokacin da ba su mallaki hankalinsu ba, to ana samun matsala, in ji malumma, cikin wannan auren da aka yi. Sa'an nan kuma abin da ke bata aure shine lack of commitment. Lack of commitment. Yanzu hakan ga mun doki alkawali tsakanin mu da Allah. Kin doki alkawari, na doki alkawari. Aka daura muna aure cikin ɗakin Allah. She aka baki hakkoki. Hakkoki na kina da shi, ni kuma ina da hakkokinki. To amma kowa na samun kasala wurin aiwatar abin da ya kamata yi. Abin da ya kamata kai namijin ka yi ba ka yi. Ita kuma mace abin da ya kamata ya ba ta yi. Karshe an samu matsala. Amma in kowa ya yunkurin yin abin da Allah ya ce ya yi, to da wuya a samu matsala cikin batun
aure. Musamman balle maza masu yi wa mata alkawali, kila tana zuwa school, ya ce kar ki damu, na aure ki kin continue. Ko tana aiki, in kina aure ki kin continue. Amma da zaran ta shiga ɗaki sai ya ce bai ji ba bai gani ba.
Wanga ka yaudare ta. Ka yaudare ta. Macen da aka yi mata haka, in ta ga dama ta bar auren. Ta yi maka khul'u, ta fita cikin gidan auren. Don ka yaudare ta. Yaudara kai mata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-muslimuna ala shurutihim." In ka yi alkawali, ka cika. Wannan alkawalin kiyama Allah ya tambaye ka. Yana cikin abin da ya sa ta ce za ta aure ka kenan. Yes, na gan ki ina son aure ki. Ita ce, "Eh to malam, na yarda, amma ni ina son ka aure ni, ina son je school. Ina son koma school." Shi ka ce, "Eh, na amince." Ko kuwa in ka aure ni, ina son koma aiki. Sai dai maluma sun yi bayani nan. Domin akwai wata mace ta ce maka tana son ta yi aure, amma ta je school. Sai ka ba ta hanyar ta je school. Da ka ba ta hanyar zuwa school, sai ka fara hange wasu abubuwan da bai dace ba. To shi Allah ya ce, "Wa in imra'atun khafat minha nushuzan aw i'rada." Ta fara gwada maka wasu abubuwan girman kai ko abubuwan da ke nuna cewa kamar tana son ta walakantar da kai. To lokacin ka dakatar da batun school nan. Amma wanda take ita tana da niyan neman ilimi ne, kuma za ta yi tsakaninta da Allah, kuma tana baka hakkinka ka mijinta, baka da hanya ka hana ta. Kuma ka mata alkawali. In ba ka cika wannan alkawali ba, Allah zai kama ka ranar tashin alkiyama. To shi, Hajiya Rahama, wayanga su ne abubuwan da ya kamata mu mai da hankali kansu. Inda muna son auratayyanmu su samu inganta a wurin Allah madaukakin sarki. Kamar da muke batun cewa ma'aurata kuma wani lokaci sun yi su yi abubuwan da zai bari su spice up marriage su, wanda zai bari ba su gundura da juna.
Da juna haka.
Rashin gundura da juna. Hajiya Rahama, kina da ban mamaki in ka karanta ke gani, maluma suka ce gaisuwa na ciki. Da safe an tashi, a yi gaisuwa. Akwai ma'auratan da ba su gaida junansu. Kowa aka tashi, kowa na ji da kanshi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ɗakin kowace gaishe ta. Balle mu zango, cikin zangon mu, ana son ma wai mace ne ta biyo ka. No, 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 no. In dai ka san abin da kake ciki. In dai kai namiji ne, wai kai ka tashi namiji, kai ka gaida matan.
Na'am.
Ka gaishe ta. In ba ta dakin ka, maybe su biyu ne ko su uku, ka bi ta dakin ta ka gaishe ta. Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kin ga lokacin da kai haka, macen da kake gaishe ta da safe, kwan lafiya, ya kuke, kaza kaza, tana samun wani confidence, ta samu wani yadda, tana ganin kamar tana da kima, tana da mutunci a kan idonka.
Tana da daraja. Wani ma in ya fita, in ya shigo, ba sallama balle sanda gida.
Tana daraja.
Yana son ke ki gaishe.
In ya fita ne In ya fita ne ya zo, wannan ke kamata ki gaishe shi.
Ko sallama.
In ya miki sallama, ya miki sallama, domin Allah ya ce wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kai sallama, assalamu alaikum, shi da ce wa alaikumus salam, sanda zuwa. Yana rike da abu ne, shi ki karɓi.
Karbi, na'am.
Amma ana nufin kun yi bacci kuka tashi da safe, kuka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mata da kin suna cikin kowa da wurin shi.
Ɗakin shi.
Tambayan ne shine, in ke da shi kuka tashi bacci, waye kamata ya gaida wani? Tambaya na farko kenan. Na biyu, in ya kasance kuna cikin daki daban-daban ne, waye kamata ya gaida wani? Wanga ne malumman zamantakewa suka ce in kuka tashi bacci daki daki guda, wanda zai fara gaida wani yana da daraja wurin Allah.
Daki
Ba laifi ba ne matanka ta gaishe ka.
Kowa na iya gaisuwa, na'am.
Yes. Amma wanda zai fara yana da daraja wurin Allah.
Rigangantu.
To in haka, wa zai fara yi? Shi mu duka mu yi ƙoƙari.
Kullun na yi.
To amma in matattakin suna daki daban-daban ne, shi ka bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka shiga apartmentin kowa Ka gaishe ta.
Ka gaishe.
Wanga, Hajiya Rahama, shi dai baka da girman kai za ka yi wanga.
Haka ne.
Maza masu jiji da kansu wallahi ba su yi. Wani ma ya zamna, ka zo ka gaishe shi, aka zo kai an ce sunna ka bi ta ka gaishe ta, shi ya zamna, aka zo ka gaishe shi, ce bai amsa gaisuwan. Wanga duka yana bata aure, yana bata aure. Allah sa mu dace.
Amin, amin.
Sa'an nan kuma aka ce abin da ke spice up aure bayan gaisuwan da muka faɗi, abin da ke spice up aure shine fa abin nan wani walima dai na family. A wanda na yi batun shi cewa ana dafa abinci a gayyaci mutane su zo su ci, wannan na waje kenan.
Wannan Daban kenan.
Ku da kanku a hada kan shi guda.
A haɗa kan shi
Laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtatan. Allah ya ce ba laifi ba ne ku ci abinci tare ko kowa ya ci cikin kenshin shi, amma ana son family na once in a while ko kullum A hadu.
Haɗu. Da yara da
Da yara da ana cin abinci, ana hira, ana samun annashuwa wurin, yana inganta aure sosai. Amma ya zama na kowa ya tashi yana ta kanshi ne, kowa na ji da kanshi ne, ba ruwan wani da wani, lokacin ana raba auren ne, auren zai rabu ne. To shi coming together, zamantakewan aure, a samu a hada kai, a hadu, a yi abinci a ci, family, dangi, mutane. Ya zama misali yanzu hakan ga sai mai gida kana da mata kaman guda huɗu ko uku, ga yara kaman 20, kowa da inda yake, ko ba haka ba? Kana zuwa wurin wanne lokacin ta ya kai, ko ba haka ba? Wan kuma ka je wurin ta lokacin ta ya. Amma ana son rana guda kuma ku duka ku hadu wuri guda, ku hadu wuri guda, yana kara ingantan aurenku, samu zaman lafiya mai kyau. Allah sa mu dace.
Amin, amin.
Sannan kuma kamar da muke bayanin cewa ita mace tana son ta mallaki mijinta, kamata ta zama na mai mutum ne wanda take tana da kaskantar da kai, sannan kuma tana da gaskiya, har mijin ya yarda da ita. In miji ya yarda da mace ta ɓangaren kuɗin shi da dukiyan shi, yana mallaka mata ma dukiyan, ita ke tasarrufi a cikin wannan dukiya. Mafi da yawa in ba sa hankali ba, ka je ka samu macen da in ba ta da tsoron Allah, aka yi magana ga ka ci wanda in ka samu mace da ba ta tsoron Allah ba, ta yi wasanni da dukiyanka. Amma muna magana kan wanda ta san ya kamata, ta samu yardan mijinta, har mijinta ya mallaka mata dukiyan shi. Komai zaka tambayi mijin shi, ce je wurin mata na ta baka, ya amince da ita. To in aure ya kai wanga matsayi, kina san kamar lalle akwai yadda, kuma dole an samu zaman lafiya. Sannan kuma aka ce mace, inda kina son ki samu abin nan, ki samu mijin ki zama abokinki, mijin ki zama abokinki, friendinki, ki zama friendly.
Yadda
Akwai matan da take ba friendly ba ne, domin yana cikin abubuwan da ya sa mazan nan ke fita suke zuwa su zama na base, in ya zama na matan su ba friendly ba ne.
Akwai wata matan da kaman wai dariya ma yana mata wuya.
yana mata
Kullum ta dafa fuskanta kaman ta sha kunu. Irin haka mijinki bai jin daɗi. Yana son mace mai faraha. Don shi na da ciki wasu mazan nasu bi suna bidan su yi aure, suna da specifications.
Marry your friend.
Marry your friend. Kada mutum ke rayuwa kuma za ku yi aure ne for more than to the end of your life. Sai ke kika zo muna daki, kin sha kunu, komai kin dama fuskanki, baki, yani ko wasa kake da ta ma sai ta yi fushi, sai ta yi fushi. Yani irin wa'annan matan nan yana sa aure na wuya.
Akwai maza kuma haka fa.
Akwai maza kuma haka nan. Asan muna magana ne, ya kamata mu balance magana. Eh, to amma in kuka samu kanku haka, kamar da na ce wannan opposing values da na yi maganar su, kika samu kanki ke ba mai son dariya bane, sai ki masa kanki zama mai dariya. Wani sifan da kake da shi da bai da kyau aka fadi ma, sai kai kokari ka cusa ma kanka wannan sifan. Kamar Malam Abubakar Gumi, an taɓa mai tambaya, Allah ji kanshi da rahama.
Allah
Aka ce, malam, wai wani mutum ne yana cin abinci da abin nan da hannu hagun shi. Malam, ya za a yi da shi? Aka ce a mai da shi wanda ke ci da dama. Dole ne hagun a mai da shi da dama. Sifan shi ne hagun haramun ne, bai da kyau. Don shi a masa mai ya ci da dama. Don shi kamar na da sifan da bai da kyau ne. Aka complain kamar abu kaza ban bai da kyau ko ni ban so. She ki kokari ki yi shi yanda mijinki zai so. Don shi in mace na son ta zama aboki a wurin mijinta, ta zama mai son dariya. In ta zama mai son dariya, ta yi jovial, to ya doke ta aboki. In shi ma irin ta ne. Kin gane ko? Amma kamar da kika faɗi, wasu mazan kuma na nan, su kuma al'amarin su wani iri. In dai tana son ta zama aboki, ta zama friendly a wurin mijinta. Sannan suka ce kuma in mace na da godiya, in mace na da godiya, in ka kawo mata abu kadan tana gode maka, tana samun unexpected gifts a wurin mijinta. In na kawo miki abu kankani kin gode mi, kina nan ma shan kawo miki mota, ko in sai miki wani abin da baki taba zata ba, saboda kina gode ma kadan da aka baki. In mace ta kasance mai godiya ne, tana gode ma abin da aka bata ko kankani ne, mijinta yana sha'awan ya yi mata alkhairi a lokacin da ba ta zata ba, ya kawo mata wani kyauta lokacin da ba ta zata ba.
Unexpected.
Yes. Sannan kuma suka ce in mace ta kasance tana da biyayya, tana respect mijinta, tana da ladabi, ko ina mijin nan bai jin kunya ya kai ta. Kowane baki zai yi bai da fargaba, don ya san matan shi ba ta sa shi kunya. Domin akwai wata matan da ita in ka kai ta wani wuri, wallahi ta saka kunya. Maganan bakinta kadai ma ya bar ka ji kunya. Da shi wani mace na da ladabi, mijinta yana shiga da ita duk inda yake so, bai samun shakku a kanta. Da shi wa'in ga abubuwan ga ya kamata mu sa hankali, in dai muna da su cikin zamantakewa, zai bar zamantakewa mu yayi kyau, kuma Allah ya yarda da mu ranar tashin alkiyama, mu samu cikin wanda za su samu dacewa da tsira a wurin Allah. Sa'an nan kuma suka ce in mace tana da understanding, Hajiya Rahama, akwai matan da bata da understanding, ko me za ka faɗi mata bata fahimta. Don shi kaga mijin nan wani lokaci shi ya rike maganan shi, bai faɗi ma. In matanka bata da understanding, bata da fahimta, ko me za ka faɗi mata ita bata fahimta. Akwai waɗanda suka mai da hankalinsu kamar su ba su fahimta. Ita ta mai da hankalinta ba ta fahimtanka. In matanka ta kasance irin haka nan, mijin yana rike mata magana, yana rike mata magana. Mijinki ya kawo miki magana, ko baki ra'ayi da shi, ke ki ce to na ji. Wani lokaci in shi da kanshi ya je ya yi karo ya komo. Kin fahimci? Ba kowane lokaci ya kamata kina opposing abin da zai kawo miki ba. To in ya kawo miki wani shawara ko ya kawo miki wani labari ko wani magana, in kika yi mai jayayya akan maganan, ba ki fahimce shi ba, kowane lokaci kina gadama da shi ne, to bai kawo miki magana. Don wani mace tana da fahimta, to mijinta kowane lokaci yana feel free Ya koro mata Abin da yake son ya koro mata.
Hira da ita, na'am.
Kin ga batun hiran da muke yi, wai ba hira cikin aure, ba zamantakewa, ba hiran nan yana da diameters and parameters da yawa. Akwai wani ba kai kai fira da mai shi ne, kuma akwai watan kuma ba kai fira da ita ne. Akwai education da ya kamata mu ba kawunan mu tukuna, domin akwai wani magana na nan ka faɗi ma dan wanka ko matanka, maganan nan in matan ta kasance ba mutumiyan kirki ba ne, kai kawai da shi cikin hira ne ko to kowa ya ji wannan magana firan nan. Don shi akwai abubuwan da ya kamata mu sani tukunna. Ba wai ba a son fira ba ne. Wasu mazan ba su son hira ne saboda yanda yanayin matattakin su suke. Wasu matan kuma ba su son hira ne saboda yanda yanayin mazajen su yake. Da shi in aka educate mu muka san cewa auratayyan da ake yi saboda Allah ake yi, firan da ke shiga tsakanin mace da namiji yana saura daki, ba fita da shi. Sannan kuma ana fahimtar juna saboda a samu yardan Allah, to lokacin mun samu dacewa. Sannan suka ce in mace ba ta da zuciya, in ba ta da zuciya, ba mai yawan hushi ba ne, tana ta samun tausayi akan yaranta. Macen da ba ta da hushi tana samun tausayi akan yaranta. Ma'anan maganan ne shine, in mace ba mai yawan hushi ba ne, tana samun lokaci ta reni yaranta yadda Allah ke so. Ma mace mai hushi ba ta samun wannan lokaci. Mafi da yawa matatakinmu, mazajenmu da kake gani, matanmu na zongo, da mafi da yawa hushi ke damu. Hushi, muna da yawan hushi. To aka ce wai mace na da hushi, ba wai hushin kade yana saura yana afkuwa kan mijin ba ne, ko yaranta da suke karkashinta, wannan hushin yana samun effect kansu. Allah sa mu dace.
Amin.
Sannan kuma suka ce wai mata ba ta riƙe asirin mijinta, in dai tana riƙe asirin mijinta, ko ina mijin za shi ya faɗi mata, kowane plans yake da shi ya faɗi mata. In dai ta riƙe asirin shi, kowane move zai yi ya faɗi mata. Don ba ta riƙe asirin shi fa, bai faɗi mata ma, balle ta san abin da yake ciki. Don shi Allah sa mu dace.
Amin.
Allah sa mu dace.
Summa Amin.
Don shi abin da kuma yake sa ake samun rabuwan aure ne, kamar da muka yi bayanin shi wani lokaci, shine dangi in ana aure a ji tsoron Allah.
A daina tsoma baki cikin lamarin aure.
Mafi da yawa Summa yes, misali kamar ma in ya zama na yaron ko mijin da ya auren mai kuɗi ne, yana auren ya kasance mai arziki ne. Kin ga dangi ana ganin cewa wai matan ta zo ta ƙwace arzikin shi, a ta shige-shige, ana binne-binne. Kai, akwai wanda ma ta yi aure take zama makiyan dangi. Ita ina ruwanta? Shi ya ganta ne ya kawo ta. Wai don ta auri ɗansu ko ‘yarsu, ta zo ta mallake shi, ta ƙwace dukiyan shi, ta ƙwace arzikin shi.
Amma ita ita ne ba ta faɗi.
In ta ba ta faɗi. To akan haka shi suna interference, suna shiga ciki, ana son a samu wani ɓaci a game da ita yariyan, ko a samu da wani abin da za a yi a bata tsakaninsu. To shi shige-shigen dangi, irin mutane suka yi aure, ku rabu da su. Mutane suna jin daɗin su suka yi auren su, ku dangi ku fita ciki, ka ku dame su. In an kira su ne, in ba dai abin da ke faruwa nake, abin da ke faruwa da tsakanin su bai da kyau, a musu nasiha. Amma irin wani kire-kire, ana shiga cikin al'amarin su, ana ta tambaya me ke faruwa, duka yana bata aure. Allah sa mu dace.
Amin. Sheikh, za mu so kai magananka na ƙarshe domin lokaci ya kwaci.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin masu daɗin kai.
Amin.
Ya sa wa'in ga ilmantarwan da muke yi, yana cikin abubuwan da zai sa mu samu sakiya cikin zamantakewan mu a kasan Ghana da duniya gaba ɗaya.
Insha Allah.
Don muna fatan cewa wa'in ga ilmantarwan da muke yi, muna ilmantar da kawunan mu ne. Muna fatan Allah ya bi kanmu, ya gyara wasu abubuwa, kuma ya sa cikin mizanin aikin mu ranar tashin alkiyama, ya sa sanadiyan wanga abubuwan da muke yi Allah ya yarda da mu, ya sa mu aljanna. Kuma muna roƙon Allah ya gafarta ma iyaye, ya gafarta ma iyaye, Allah ya sa sun huta.
Amin.
Allah ya sa aikin da muke yi ya yarda da mu, kuma ya kai ladan zuwa ga iyayenmu.
Amin summa amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna kara gode ma Allah da ya kawo mu yau part 4 na wannan shiri, wato sakin aure. Na tabbata kuma na yi imani malam ya karanta kuma mun ji, kuma insha Allah za mu yi amfani da shi. Sai kuma mako na gaba in Allah ya yarda za ku ji ni tare da sabon maudu'i da kuma sabon fuska. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo, ina gaida kowa masu kallo, Ghana, Nigeria, Togo, Niger, Libya, duka 'yan US, 'yan social media, duka ina ma kowa godiya. Sai kuma mako na gaba insha Allah. Yauwa, muna jin wani kamshi yana ta karasowa, yana ta kusanto mu, yana ta kusanto mu. Wato wannan wata mai albarka, watan rahama, watan yafiya, watan ibada, watan nunawa na kyauta, watan sadakoki, yana nan yana karasowa. Mun roki Ubangijin Allah ya ba mu aron rayukanmu, ya nuna muna wannan wata, ya kuma ba mu iko ko da kaɗan muka samu, mu ma mu taimaka ma 'yan uwanmu. Allah Ubangiji ya sa mu ga wannan wata, wato watan Ramadana, lafiya. Insha Allah mako na gaba za ku gan mu da sabon bako da kuma sabon maudu'i. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Ba ta ma ko burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni. In na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da